Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwa, barkanmu da wannan lokacin. Insha Allah har yau muna a cikin subject ɗinmu na Islamic Studies, a cikin topic na tajwidi, wanda subtopic ɗinmu kuma shine the sun and moon letters, ma'ana hurufin shamsiyya da hurufin qamariyya. Muka ce all the 28 letters or alphabets are equally divided into two principal group. Dukkan alphabet ɗin da muke da su guda 28 an raba su gida biyu, 14. A number 1 muka ce daga cikin su muna da alhuruf shamsiyya da alhuruf alqamariyya. Huruf shamsiyya muna da letters guda 14, haka ma huruf alqamariyya muna da harufa guda 14. Alhuruf alshamsiyya, the sun letters, which are 14, muna da su guda 14, ga su kamar haka. Na farko mu ce ta'un, tha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ضاء, ظاء, lamun, nunun. Waɗannan su ne alhurufun shamsiyya, the sun letters. Waɗannan su ne alhurufu shamsiyya, the sun letters, guda 14: ta'un, tha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ɗa'un, za'un, lamun, nunun. Waɗannan su ne a sun letters ɗinmu guda 14. Menene sun letters? Misalin wannan shine, stop. Ba za mu tsawaita ba, za mu yi a gurguje kawai, kowane za mu ba da misali shi insha Allah. Easy. Muka ce tun farko inda za ka iya separating ɗinsu ba tare da wata wahala ba, mun ce ashamsu, ashamsiyya. Nan muka ce ashamsu, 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 ashamsu. To kowanne ɗaya daga cikin waɗannan haruffan da muka kawo guda 14, idan za a tada shi zai tashi kamar yadda wannan ashamsu ɗaya tashi, shine ashamsiyya, hurufin shamsiyya. Duk wanda ya tashi kamar yadda wannan ya tashi, ashamsu ɗin nan, to shi ake kira da hurufin shamsiyya. Misali nan ga alif, ga lamun, ga shinun, ga mimun, ga sinun. Amma da za mu karanta ba mu ce al shamsu ba, ba mu ce al shamsu, sai muka mai da wannan dama silent ce, silent lamun ce, ba ta magana, ba ta motsi. Sai mu ce, sai muka yi shadda a nan, tashdidi ko muka yi shadda a nan, muka ce ashamsu, ashamsu. Idan muka ce alshamsu bai ba da ma'ana ba, alshamsu bai ba da ma'ana ba, sai mu ce ashamsu, ashamsu. To kasancewar yayi ma saukin ganewa shi ne sai aka ce to hurufu shamsiyya, duk harafin da wurin karanta shi wannan lamun din za ta zama silent, harafin da ke gabanta ya zama mai tashdidi, mai shadda, to yana daga cikin hurufu shamsiyya. Misali nan muka ce harafinmu na farko shine ta'un, harafinmu na farko shine ime ta'un, sai mu ce attijara, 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 kasuwanci, attijara. Kun ga wannan silent, wannan lamu ta zama mai Silent, kamar yadda wannan lamun ta zama silent. Ashamsu, ba mu ce alshamsu ba. Haka nan ma muka ce attijara, ba mu ce altijara ba. Attijara, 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 kasuwanci. Wannan shi ne muhallin karatun. Wannan lamun ta zama silent lamun, yayin da harafin da ke bi mata ya zama mai tashdidi. Attijara, kamar mun ci ashamsu, attijara. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka fahimci duk inda ka ga hurufin shamsiya ka gane su. Sai muka ce nan tha'un, athamaru, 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 athamaru. Ya ita ce ku mu ce athamaru, ba mu ce althamaru ba, althamaru. Sai muka ce mi? Athamaru. Wannan lamun ita ma is a silent lamun. Athamaru, athamaru, kamar mun ce ashamsu, athamaru, ashamsu. Wannan shi ma hurufu shamsiya kenan. Sai mu dalu, muka ce misalin shi a daru, a daru, gida, addaru, ashamsu, addaru. Wannan alif ga ta wurin ashamsu, wannan lamun ga ta, harafin da yake bi ma lamun shine shams, sai muka mai shadda. Haka shi ma nan harafin da yake bi ma wannan silent lamun din shadda za mu mishi ya zama addaru, ba aldaru ba. Idan ka ce aldaru ba ma yi daɗi ba, kuma ba zai ba da ma'ana ba. To sai ka ce addaru, addaru, kuma ka ce ashamsu. Wannan shine hanya mafi sauƙi na gane waɗannan misalan. Sai zalu, shi ma misalin shi kamar haka ne. Ra'un, shi ma dai shine ar-rahman, ar-rahman. Kun ga alama ɗin mun ar-rahman. Kun ga mu ce al-rahmanu ba, mu ce ar-rahmanu. Wannan lamun ta zama silent lamun, harafin da ke mata shine ra'un, muka mai tashdidi ya zama ar-rahmanu. Azzaniyatu, azzaniyatu. Wannan a muka yi tashdidi, muka yi wannan silent, azzaniyatu. Gashi nan misalin za. Sai sinu, gashi nan shi ma dai misalin shi ne, shi ma saru dai duk dai haka na. Ga sunan babun, ba'un, va'un, ai, lamun, nunun, duka dai gudun kar bidiyon yayi tsayi, haka za ka yi ka gane su. Ila ka ce annuru, annuru, allamu, allamu, duka dai gashi nan abba'a. Duka wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka gane hurufu shamsiyya da huruful qamariyya. Ash-shamsu, at-tijara, at-tamaku, azaniya, azaniya, ash-shams. Duka shi ne da misalan suna da yawa insha Allah. Wannan mun dan a gurguje ne domin mu yi highlighting din yadda mutum zai yi ya gane waɗannan harufin shamsiyya din da kanshi insha Allah. Sai haruful qamariya. Wannan kamar waɗancan da muka kawo su ne hurufin shamsiyya. Kamar yadda aka tambaya shine cewa za a ce wal shamsu, ba zai zama a ce wal shamsu ba. Gashi kamar haka misalin shi, ash-shamsu, ash-shamsu, haka wash-shamsu. Wannan zai zama silent, wash-shamsu. Wannan haka yake, wash-shamsu. To insha Allah wannan shine. Sai harufan mu na huruful qamariya, su kuma misali kamar misalin wannan ash-shamsu din da al-qamariya. To na farko cikin huruful qamariya sai mu ci muna da alif, muna da ba'u, maka ɗin tana so mu ɗaukewa, muna da ghainu, muna da ha'un, muna da jimun, muna da kafun, muna da wawun, Muna da kha'un, muna da fa'un, muna da ainun, muna da ƙafun, ya'un, mimun, ha'un. Waɗannan su ne haruful ƙamariya guda 14. Su kuma yadda misalin su yake, yadda za ka gane cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Kamar yadda can muka ce ashamsiyya, harufu shamsiyya, duk kalmar da ya zama da cewa tana tashi da alif da lam, lamun ɗin ta zama silent, harafin da yake gaban ta zama mai tashdidi, wannan letter ɗin tana cikin hurufin shamsiyya. To haka shi ma huruful qamariyya, kaga alqamaru, al qamaru, kaga mun ci al sai muka daure qamaru, alqamaru, alqamaru, wata ko alqamaru, ba mu ci aqamaru ba kamar yadda mu ci ashamsu. Mun ga ba daɗi ba, sai mu ce wannan silent ce aqamaru. Me ma'ana aqamaru? Babu. To kaga sai mu ce alqamaru, alqamaru, mu cire wannan shadda din sai mu sa alqamaru. Wannan lamun ba silent bace saboda ga shi me ta ɗauki ɗauri kuma harfinta na gaba ya tashi kuma sun ka ba da ma'ana. To haka kowanne ɗaya daga cikin waɗannan harufin ka ɗauka ka kawo shi a nan ya zama harafi na uku, to kalmar wannan lamun ɗin za ta ɗauki a ɗauri, sukuni kenan. Misali shine, bari mai easy ɗin ma'ana, mu ce al'abu. Misali mu ce, ina misalin da ya kamata mu fara? Saki stop, saki stop. Misali sai mu ce al, makan tana so mu ɗaukewa, al baƙaratu, baƙara, al baƙaratu. Kun ga nan mun ce al baƙaratu, gaba mun sun ce al baƙaratu, ba mu ce abbaqaratu ba, mu yi shadda mu ce ai shamsiya ce, ba tana cikin rufin shamsiya. Idan kana son haka tana cikin wata, sai kawai zaka ce bari mu haɗa sentence, sai mu ce abbaqaratu, sai ah bai ba da ma'ana ba, sai ka ce albaqaratu, sai ce eh to yana cikin huruful qamariya saboda mi alqamaru. To duk kalmar da ya zama da cewa idan za ka faɗe ta za ta zo a mataki na uku, misali alif lamun, to duk kalmar da za ta zo ta nan idan ka sata ka ji lamun ɗin nan ta ɗauki ɗauri, to tana cikin huruful qamariya. In ka ji bata ɗauki ɗauri ba, ta ɗauki silent, harafin uku na gaba ya ɗauki tashdidi, to wannan hurufin shamsiyya ce. Al-baqara, al, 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 duk wanda za ka faɗa al ɗin nan ya fito ka ɗauri lamun ɗin nan, suna cikin huruful qamariya. Al-baqara, al-ghanam, al-haqa, al-jamal, al, duka sunan dai kowanne daga cikinsu in ka ɗauka ka ji cewa lamun ɗin nan ta ɗauki ɗauri, sannan kuma harafin gaba ya zo da fataha babu tashdidi, wannan shi ake kira da cikin huruful qamariya. Waɗannan su ne huruful qamariya. Wannan shine hanya mafi sauƙi ta gane waɗannan harufa. Insha Allah al'azim, a darasinmu na gaba za mu shiga shine a cikin al-izhar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin dari kake. Har yau da insha Allah muna roƙon ƴan uwa waɗanda suke ƙila sabi a wannan gidan da su taimaka su danna mana da gefen su na dama, akwai wani wuri da aka rubuta subscribe, subscribe, subscribe a cikin jan rubutu. Su taimaka su danna mana wannan kalmar da mai cikin ja. Idan sun danna, jan zai ɓace, za ta koma fari, shine za su nuna ma subscribed. Akwai kuma ƙararrawa a gefe wanda idan bidiyon ya baka shawa sai ka danna, a ya zama duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za a zan sanar da kai. Wannan kalmar ta subscribe a taimaka a danna mana ita. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wa sallallahu alaikum wa rahmatullah.